الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمي الذي فتح الله به أعين الأمي وآذانا الصم وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أن uwa musulmi da muke cikin wannan masallaci Masjidil Muhajirin a wannan mazauni na ɗan tudu, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara ya ba mu ikon zamanawa a cikin wannan lokaci, wannan yammaci wanda yake mai albarka. Yau muna ranar 30, ranar 30 ko ɗaya ko 30 ga watan uku ko 1 ga watan biyu, watan huɗu ko hijira ta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ce ta 1436, wanda yake daidai da 20 ko 20 ga watan ɗai miladiya ta Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2015. Da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muke ɗan tsallace za mu tawo cikin suratul sujada. Dalilin kanta suratul sujada, kastoci abba mu da na suratul sujada daga suratul ma'ida zuwa nasi akwai karatu, kastoci da katin memoir. Sai muka ga sajada ta ɓace mana, akwai ta amma babu ta. To za mu maido suratul sujada, sannan in mun ƙare to yanzu za mu koma baƙara daɗa mu taho mu gani inda rayuwa ta ƙare. Suratul sajada sura ce makiyya, tana ɗauke da ayoyi guda 30. Ita ce sura ta 32 in aka ƙirgo surar Alƙur'ani daga sama. Suratul sajada, sha'anin ita wannan sura kamar sauran surorin Makka ne, tana gogayya ne a bisa asalin aƙida ta Islamiyya, shine al'iman billah wal yawmil akhir, tabbatar da imani da Allah da ranar lahira, wal kutubi war rusuli, da kuma imani da littattafai da manzanni da tashi alkiyama. Ita ga sura tana kewayawa ne gare shi a bagire wanda ke mai girma, shine tashin alkiyama bayan, shine tashi bayan abin nan, tashi bayan mutuwa.
Wanda da yawa mushrikai sun shiga suna jayayya tashar kiyama bayan mutuwa. Yanzu dai ga mu dai ga sura mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da wannan harfa, alifun da lamun da mimun, wanda galibi malamai sukan ce harfa ne akan kawo su don nuna Alƙur'ani ya gajiyar da masu fasaha. Da wasu masu fasaha, to Alƙur'ani ya ba su gajiya saboda ba su iya zowa da daidai da waɗannan harfa. Akan ce waɗannan harfa Allah tabaraka wa ta'ala shi ya san abin da yake nihi da su. Wannan kuma shi ne mahi sauƙi ma a cikin fasara waɗannan harfa. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamina. Tanzilul kitabi, saukowar littafi, la raiba fihi, babu shakku a cikin shi, min rabbil alamina, da ubangijin halitta ne, babu shakka. Littafi wanda aka yi wahayin shi gare ka Muhammadu shine almuhi ilaika, huwa alquran alladhi la shakka fihi min indillah azza wa jalla, tanzilu min rabbil alamin. To irin wannan malam, irin wannan jumlolin ko kalmomi su ne malamai ke cewa sun kai 900 da wani abu a cikin Alƙur'ani, waɗanda suke nuna lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Tanzilul kitabi, saukowar littafi. Haka tanzilu suna masdari ne, tanzilu mudafu ne, alkitabi mudafu ilaihi, min rabbil alamina, daga ubangijin halitta. Ubangijin halittar nan yana ina? Yana sama, ya saukar da Alqur'ani. Sai ce am yaqulu naftara.
يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dubbar wannan magana, am yaqulu naftara, suna cewa a yaquluna ibtarahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min tilqa'i nafsihi, suna cewa Muhammadu shi ya kaji Alqur'ani. Wannan lamiri ya'udu lil kuffar Quraish. Suna cewa am bal ya yaqul mushrikuna iktalaqa Muhammadun alqur'ana, suka ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kaji Alqur'ani, wabtarahu min tilqa'i nafsihi, sannan kuma ya kirkiro shi daga wajen kanshi. La laysa al'amru kama yad'un. Allah ce bar wannan magana, al'amari bai zama ba kamar yadda suke rayawa. Bal huwa al-haqqu min rabbika. Yace bar wannan magana, shi gaskiya ne daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala, zance ne wanda ke na gaskiya, almunazzal min rabbika. Wannan kenan ashar awwalan ila ijazi Allah tabaraka wa ta'ala. A misali Allah tabaraka wa karanta mal am yaquluna tara.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ce am yaqulu naftara, bar wannan magana, yaquluna suna ce ibtarahu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah shi kago Alqur'ani daga wajen kanshi, ma'ana min tilqa'i nafsihi. Sai Allah ce la laysa al'amru kama yad'un, al'amari bai zamo ba kamar da suke raya, bal huwa al-haqqu min rabbika. Bar wannan magana, Alqur'ani gaskiya ne daga wajen ubangijinka. Wannan zance na gaskiya, almunazzal min rabbika, ashar awwalan ila ijazihi. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuni da farko a bisa gajiyarwa Alqur'ani, ya gajiyar da Laraba masu fasaha su zo da harfa guda uku rak yadda suka taho daga Allah tabaraka wa ta'ala babu. Sun martaba alaihi, sannan kuma su yi biyo cewa annahu tanzilun min rabbil alamin, lalle shi Alqur'ani sabkakke daga ubangijin halitta. Ya tabbata wannan kenan dan ya kore shakku da gare shi.
Sannan sai ya buga misali dan mi sai ce litunzira Allah tabaraka wa ta'ala su dan Allah ya bige abin da suke gai na cewa shi manzon Allah shi zalwa ne. Wannan duka inkarin ne lahu wa ta'ajuban minhu. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana maqasudi abin nihin sabkar da alƙur'ani ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Ba dan komi ba Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da alƙur'ani litunzira qauman dan ka tsoratar da mutane, su mutanen nan ma atahum min nadhirin min qablika, wanda wani banzo bai zo su gabaninka. Wannan zamanin fatara tsakanin Isa dan Maryam da manzo Allah shekara 365 ko 565 aka yi tsakanin Isa da manzon Allah, babu kowa. To wannan lokacin nan su ne ake magana. Allah tabaraka wa ta'ala ya sabkar da shekarar 565 ba na mance ba. To wannan zamanin shine Allah ke cewa litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, su ne ma'abuta fatara tsakanin Isa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warja ar-rusulu qabla zalika, manzanni sun zo gabanin wannan kamar Ibrahima da Hudu da Salihu. Sai dai zamani ya yi tsawo ga waɗannan mutanen tsakanin Isa alaihi salam da manzon Allah. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah gare su dan mi liyunzirahum azab Allah. Dan atahum ko ma atahum min nadhir min qablik litunzira qauman ma atahum ko ma atahum min nadhir min qablika, ma anaci ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Wa'anda wani manzo bai zo musu ba gabaninka dan idan su shiryu. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce, Allah sai ya ce to wannan lokacin da fatara an aiko manzanni gabanin manzon Allah kamar Ibrahima, kamar Hudu, kamar Salihu. To sai fatara ta yi tsawo, aka samu yankewar lokaci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Isa dan Maryam. Sai daga Isa dan Maryam zuwa manzon Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah dan ya tsoratar da su azaba Allah tabaraka wa ta'ala, kuma dan ya tsaye da hujja gare su la'allikai hatadu, dan su yi ila haƙƙi zuwa gaskiya, wa yu'minu billahi al-aziz al-hamid, kuma dan su iman da Allah al-aziz al-hamid wanda yake buwaye, wanda yake abin yabo. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya shiga malam akan mi ambata dalilai na tauhidi, sai ya ce
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shine Allahu allazi khalaqa samawati, shine Allah tabaraka wa ta'ala wanda halitta sammai kuma da ƙasai. Allah tabaraka bi sita ayyamin a cikin ko a cikin wa ma bainahuma bi sita ayyamin, da abin da ke tsakanin su. Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah tabaraka wa ta'ala shine Allah tabaraka wa ta'ala jalla wa ala wanda ya halitta sammai da ɗaukakar su da kuma tsarin su, wal arda kuma shine Allah tabaraka wa ta'ala wanda halicci ƙasa da duk abin da ke cikin mamaki da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aje a cikinta. Sannan ma bainahuma da abin da ke tsakanin su na daga abin halitta a cikin gwargwadon kwana 6 min ayyamin duniya, na daga kwanakan duniya. Walau sha'a la khalaqahuma bi lamhil basari, da Allah tabaraka wa ta'ala ya so da sai ya halicci sammai da ƙasai kamar kyauta idanu. Walakin arada an yu'allima ibadahu at-ta'anni fil umur, sai dai Allah yana gwada ma bayin shi bi a hankali a cikin al'amurra, inda ake bi a hankali. Akwai al'amura wanda gaugawa ba ta gare su, sannan kuma akwai al'amura waɗanda lalle ne akan gaugauta a tabbatar da su. To shi Allah ya yi wannan ne don ya gwada ma mutane yi a hankali. Yana iya yin sama da ƙasa kamar kyauta idanu Amma sai ya yi su a cikin kwana 6. Wannan kenan, wannan hikima ce irin ta Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya ambata Allah me sanar da mu cika kudura ta Allah, liyasma'ul qur'ana wa yata'ammaluhu. Wannan kenan, yace sun mastawa al'arsh. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arsh, daidaita wadda ta dace da girman Allah, babu kamantawa, babu batawa, babu juyawa. Wannan kenan. Sai ce malakum min dunihi min waliyin wala shafi'in afala tadhakkarun. Malakum, ba ku da shi, bai zama gare ku ba, min dunihi, wanda ba Allah ba, matuƙar dai ba ku bi Allah nan ba, min waliyin, wani majibincin al'amari, wala shafi'in, ko wani mai ceto. Yace shin ba ku astuwa, ba ku tunawa? To malam, wa'annan ayoyi, ko in ce maka wannan aya tana daga cikin ɗan uwan ayoyi guda bakwai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi da Allah tabaraka wa ta'ala yana sama, komi na ƙasa, kuma aƙida ce ta ahlus sunna wal jama'a. Farko dai malam, inda Allah daga murya da wannan, suratul Araf, ina ganin aya ta 5, yace inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi ayyamin thumma stawa al-arsh. Kaga wannan ce inna rabbakum, lalle ubangijinku, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya halitta sammai da ƙasai a cikin kwana 6, sun mastawa al-arsh. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arsh. Kaga wannan ta farko kenan a cikin Alqur'ani. Wannan kenan. Sai ta biyu, suratu Yunus, inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu. Wannan kenan. Afala tadhakkarun. Allah tabaraka wa ta'ala yace inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, lalle abin bautar ku shine Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci samai da ƙasa a cikin kwana 6, sun mastawa al-arsh, sannan ya daidaita kan arsh, yudabbiru al-amra minas ma min shafi'in illa min ba'di idnihi. Bab yake canza lamari. Kaga ma min shafi'in, babu wani mai ceto sai ba izinin Allah. Zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah abin bautar ku, da haka nan fa abuduhu, ku bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce afala tadhakkarun, shin ba ku asta zuwa? Wannan ita ce aya ta biyu cikin ayoyi guda bakwai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da lalle Allah yana sama, komi na ƙasa, Allah na sama. Ta uku, suratul Ra'adi, aya ta 2, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa al-arsh. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa al-arsh. Allah shine Allah tabaraka wa ta'ala allazi rafa'a as-samawati, wanda daga samai bighairi amadin tarawnaha, ka ganta ga ta nan babu wani ginshiki. Bayan wannan sun mastawa al'arsh. Kuma ku diba sama, kabarin sama da tsakanin kowace sama da kowace sama ta yi shigar 500 ke akwai tsakanin sama da nan ƙasa da sama ta yi 500, tun daga nan ɗai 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 har guda bakwai da kabarinsu. Amma Allah tabaraka wa ta'ala babu ginshiki, Allah tsaye da su. Don haka yanzu ba mai iya irin wannan. Yana daga cikin ayyuka na Allah rububiyya, tabbatar da sama. Sannan ayyuka kuma nan kuma sai ce sun mastawa al'arsh, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arsh. Kaga aya ta uku kenan. Ta hudu, suratul Taha, yace ar-rahmanu al'arshi stawa. Ar-rahman mai kyauta, Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arsh. Ta hudu kenan. Ta biyar sai ce allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi ayyamin thumma stawa al-arsh. Ar-rahmanu fas'al bihi kabira. Ta nawa kenan? Suratul abin nan, suratul Furqan. Yace Allah allazi khalaqa samawati wal arda, Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya samai da kasai, wa ma bainahuma fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, summa stawa al arsh, sannan ya daidaita akan dukan nan. Daidaita wadda ta dace da girman Allah, baka cewa ya yake, baka cewa kaka yayi, a kurin yarda za ka yi. Yace fas'al bihi kabira.
Sannan sai ta biyar ko suratul Sajada, ita ce wannan: Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa ala arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in. Wannan kenan. To sannan in aka tahi sai abin nan Sajada kenan, sai ta biyar Allah tabaraka wa ta'ala, ta biyar ina nake son in samu ta biyar? Suratul Hadid ko? A'a, kenan ta biyar suratul Sajada. Wannan ko ce ta shidda, suratul Sajada ta biyar ita ce ta ƙarshe. Suratul Sajada ita ce ta shidda kenan, ta biyar ita ce ta biyar, ta shidda kai. Sannan ta biyar, ta bakwai ita ce suratul Hadid. Wannan dai ita ce ta jawo karatu. Suratul Sajada shine ta shidda. Yawwa, haka ne. Sai ke ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa al arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tadhakkarun. Yudabbiru al-amra, duk ciko ne. Sannan sai ta bakwai ta ƙarshe suratul Hadid: huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa al arsh. Sannan Allah tabaraka wa kenan kaga to wa'annan ayoyin su ne ayoyi guda bakwai wanda Allah tabaraka wa su ne tasarihu akan mi Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan kenan. Kaga wannan kenan. To shine in aka samu wannan magana ta ƙare ga mai son zama lahiya cikin sha'anin addini. Allah cikin Alƙur'anin shi wuri bakwai ya faɗi lalle yana saman sammai, komi na ƙasa yana sama. Sannan ya biyo da kalmomi duk wajen 900 da wani abu. Sannan ya biyo da jimloli kusan 300 da wani abu. Sannan bayani ya tabbata. To kaga wannan kenan. Da haka nan wannan ayoyi ba istaula ba, summa stawa al'arsh. Aka ce istaula ya yi rinjaye, to gogayya suke da wani ya rinjaye wancan ya hai al'arshi. A'a, aya ta gaba sace mana.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Zalika alimul ghaibi wash shahada.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yudabbiru al'amra, da ya ce ma lakum, laysa lakum ayyuhan nasu min ghairi Allah nasirun yamna'ukum min azabi. Ba ku da wani mai taimako wanda zai kare ku daga azaba Allah in ba bauta ma Allah ba. Mu lura da wannan. Duk abin da za a yi ma ɗan adam bayan mutuwar shi ko da rai ne, bai kare shi daga azaba Allah sai in ya bauta ma Allah. In mutum ya bauta ma Allah, ya mutu yana bauta Allah, ya samu laifi, to sa'an nan addu'o'i da salloli da ta'aziyoyi suke amfanuwa gare shi. Amma matuƙar dai babu ibada, to babu lamari. In dai ba ibada, to babu abin kinan, ba ibada ba musulunci. Matuƙar dai babu ibada, to babu abin da ke tabbata na nami na ibadan mutane wanda za a yi a samu ladan Allah, babu. Sai ce yudabbiru al'amra, sai ce wala shafi'in yashfa'u lakum indahu illa bi iznihi. Babu wani mai ceto wanda zai ceto gare ku wurin Allah sai da izinin Allah. Wani mutum a lahira bai ceto wurin Allah tabaraka wa ta'ala sai da izinin Allah. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Babu wanda ke ceto wurin Allah sai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Mala'iku ba su iyawa. Kuma ya ishe mu, dan duk abin da za ka ji an karantar da kai akwai wanda zai cece ka, ka tabbatar da gatana ce, tatsuniya ce. Kuma ya ishe mu abin da malamai karantawa gehen sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsayuwar da ake falfajiya ta alkiyama. Hadisi ne tabbatacce, mun karanta a cikin littafin aqida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da ceto daban-daban, daban-daban, daban-daban. Ceto shafa'atul uzma, ceto babba, wanda ce babu wata ceton da za a fara sai an yi wannan ceton. Wace ceto ce? Shi kanshi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi wannan ceton, sannan ceto ke biyowa baya. Ceton mi? A ga Allah ya yi shari'a ko a matsayin shi. To kaga manzon Allah wannan kafin a zo wajen sallallahu alaihi wasallama ɗan gata, Sai an zagaye a wajen Nuhu alaihi salam, a wajen Ibrahim alaihi salam, a wajen Musa kalamullah, Isa ruhullah, duk gaba ɗaya. Don da aka zo sai ce ta kai ne yake, ta kai ne yake, kowa ya kawo hamzarin da bai iya zuwa wurin Allah. Sannan a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce tauce ana laha, ana laha, ana laha, dama ta wace, dama ta wace. Sai ya faɗi gaban Allah ya yi sujada, a ce ɗago kanka, an gama sallah, faɗi aji, roƙi a baka, sallallahu alaihi wasallam. Haka za a yi, sai ya zo ya faɗi gaban Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya faɗi gaban Allah tabaraka wa ta'ala ya yi sujada, sannan a karantar da shi wasu tasbihi masu daɗi masu ƙamshi, ya ma Allah kirari da su, a ce ɗago kanka ya Muhammadu. Sannan ɗago kan shi, sannan a bashi ceto, a yi shari'a, kowa ya san matsayin shi. Kun ga wannan tawa ce ta shabatul uzma kenan ta manzon Allah. Kaga in ka riƙe wannan ga kanka, zaka tabbatar da ashe duk dumin da za a yi na wani ya cece ka gaban Allah gobe alƙiyama babu izinin Allah, wannan tatsuniya ce. Kun ji wannan? Sannan shi ceton ma Allah bai yarda wani ya ceci wani sai ma'abucin tauhidi. Yan tauhidi ne guda biyu, kowa ya mutu yana bauta Allah shi kadai, amma wancan guda akwai kaba'ira tare da shi, Allah bai yahe mai ba, bai samu ceto ba, za a tayar shi wuta ya yi kaso, to dan uwan shi mai imani sai ya ceto shi ba ya shiga wuta. Wannan duka da izinin Allah ne. Mai tauhidi na ceton mai tauhidi. Wannan kenan mai tauhidi wanda shi laifin shi ya kai a kama shi kaso, to wannan kuma shi bai kai ba, to sai wanga da bai kai ɗin nan ba sai ya samu izinin Allah sai ceto wannan. Kun ga wannan, kun ga ceto guda kenan. To sannan ceto na biyu na ƙarshe, bayan an gama komi da komi, an amince duk al'umman manzon Allah masu imani su ta aljanna wanda ba an kaso ba kenan. Yanzu an yi mi, Allah ya ba da izinin shiga aljanna, an ba da izini, sai a zo a tardo aljanna da hirɗa. Ga Annabi Adamu alaihi salam, na akwai Adamu, ga Annabi Adamu alaihi salam, ga Nuhu farkon manzo, ga dukkan manzanni, ga Ibrahima alaihi salam, duk ga su. Sai a zo gaba ɗaya. Yanzu me ake nema? Allah ya yarda shiga za a yi, amma ina ɗan kile. Sai a zo a tambayi Annabi Adamu, kai ne ubanmu Abul Bashari, a mai kira nan da ɗiyanka ne kaza kaza kaza, kuma ga shi kai Allah ya halicce ka da hannun shi, ce a'a, shi a ta wajen ɗan shi wani. Haka dai a ta daga nan anhi Nuhu alaihi salamu, anuhu Ibrahim alaihi salam, anuhu Musa alaihi salam, anuhu Isa dan Maryam, duk gaba ɗaya sai an zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ceto, sai a buɗa idan da kowa ya shiga. Kaga wannan kenan. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ke shin ba ku astuwa, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi. Allah shike caccanza al'amura. Yudabbir, dabbara yudabbiru kenan, abin da ke tadabburi lura da al'amari, kana lura a ɗauki nan a maida nan, a gudda in a jawo can, a maida can nesa, a jawo ta nesa kusa, a kawo dariya nan, a aza kuka in, a aza talauci nan. Allah ke tabaraka wa ta'ala. Daga ina? Minas sama'i ila ardi. Kun ga nan ma yana gwada mi Allah tabaraka wa ta'ala yana sama. Sannan al'amarin nan da Allah ke tabbatar da shi, na abin da ke tabbata, na abin da ke zama baki ɗaya sha'anin halittar sama da ƙasa, Allah ke dabbara shi. Ma'ana na Abbas ke cewa Allah ke saukar da hukunci da ƙadara daga sama zuwa ƙasa. Sannan wai na ma dabbarahu wa qadahu. Sannan kuma Allah ya saukar da abin da ya jujjuya ya hukunta shi. Summa ya aruj ilaihi, sannan ya hau zuwa ga Allah al'amari dukka da tashar kiyama. Kaga nan cikin aya an samu da sun mastawa al'arshi, na biyu yudda bil amra, na uku summa ya arju ilaihi fi yawmin kana miqdaru alf sanat mimma ta'udun. A cikin wani ne wanda miqdaruhu gwalgwadon yinin nan shekara 1000 ne ga abin da muke lissafa a kwanukan duniya. Yace zalika alimul ghaib wa shahada. Zalika wannan Allah tabaraka wa ta'ala shine alimul ghaibi, ma'ana zalikal mudabbir malam li umuril khalqi, huwa al-alim bi kulli shay'in, ya'lam ma huwa ghaib min al-makhluqat. Shi Allah da ya ce maka zalika, dole ka kawo al-mudabbir, wannan mai canza lamarin. Allah tabaraka wa ta'ala shine alimul ghaibi, masanin gaibi, Abin da ke rihe Allah ya sani, wa shahadati da kuma nasari, al-azizu wanda yake buwayayye, ar-rahim wanda yake mai jin kai. Kaga wannan kenan. Allah tabaraka wa ta'ala sai ce mana:
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Allah tabaraka wa ta'ala shine Allah allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. Kaga nan ma aqida ahlus sunna wal jama'a ka tabbatar da babu wanda ya san gaibi sai Allah. Da kaga mutum zanne ya tule yana ba labar da gaibi, ka tabbatar da shi dai kan bayar da musulunci. Wanda duk ya yarda akwai wanda ya san gaibi banda Allah, ya yarda. Wanda duk ya yarda yake ba da labarin gaibi, yana da ilimi, ya taba ji an ce ba wanda ya san gaibi sai Allah, ya yi zanna akwai wanda ya san gaibi banda Allah, wannan mutum ya yarda. Ilimin gaibi shine sirrin Allah, sirrun katimun in ji mai Ɗahawiyya, sirri ne ɓoyayye wanda shi kaɗai ya san kaya ne, bai cin kayar da kowa ba, ba ma ɗakin a shiga ba, makullan ma bai bada ba. To kaga nan ma malam ka tahi duk duniya sai da Allah ya kewaye ta gaba ɗaya, ya bigi ke mala'iku ba sani ba, ya biyo da annabawa ba sani ba, ya biyo da manzanni ba sani ba, ya biyo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kafin a cin kayar da manzo bai san gaibi ba, amma Allah na cin kayar da manzo gaibi ya ba da labari dan mi ya mu'jiza. Kamar mu ɗauki ɗaya malam, annabi sallallahu alaihi mata na yanzu waɗanda ke yawo da kaya amma sun tursuki a wurin Allah, zamanin manzon Allah babu su. Da azzaluman shugabanni wanda ke caɗan mutane da bulala, ko ta bulala bulala wagga, ko bulala ta ma'ana. Me ma'ana? A ɗora maka kuɗi da bik, bulala ta ma'ana kenan, ka yi kuka cikin duk da ke da iyalanka, kuɗinka miliyan 10 an maka fatantan miliyan 12, ba sai kuka ba. To sa'an nan duka manzon Allah babu wa'annan. Sannan azzaluman sarakai wanda ke bugun mutane babu su. Sannan sai yanki na biyu, mata kasiyatun ariyatun, dan cewa simfani min ahalin nari lam arahuma, wasu nau'i biyu yan wuta ne ban gansu ba. Sai ya kawo shugabanni masu bugun mutane, imma da bulala ta gahili, imma da bulala ta ma'ana. Sannan sai ce wannan sa'un kasiyatun ariyatun, da mata wanda ke da tufahi amma sun tursi. Kaga wannan gaibi ne, zamanin manzo Allah babu su. To sai Allah ba manzo Allah labari sai ya kawo za a tabbatar da wannan. To kaga wannan, to wannan kenan. Amma in ba wannan ba, Allah dai ya kiyaye babu wanda ya san gaibi sai Allah. Ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalqahu wa bada khalqal insana min din. Shine Allah tabaraka wa ta'ala har yau da allazi Allah ahsana ko kulla shay'in khalqahu, ay atqana wa ahkama wa awjadahu. Allah shi ya tsara ya kyautata halittar dukkan irin mutum. Abu Hayyan ke cewa wannan ya kai matuƙa a cikin imtinani, wanda ke cewa imtinani gori, a ce amma kaza, amma kaza, amma kaza, shine abin da ke ma'ana aje dukkan komi a cikin wurin shi. Dan Abbas ya ce kadiba zai buga misali, ya ce buri ba kyau abbata da shi ba, tsarin Allah ne mai da taka nan. Ya ce biri ba kyau abbai da ba, tsarin Allah ne da hikima ta Allah ya mai da haka nan. Malamai ke cewa yanzu misali da za ka yi sura, kai ka zo ka yi sura ta abu, misali ka suranta giwa ka mata kai na jaki, sannan zomo ka mai kan zaki, sannan mutum ka mai kan jaki, da sai an samu tanakus mai girma. Bai giwa haka malamai ke buga shi, giwa da kan jaki, sannan shi zomo da kan zaki, sannan shi mutum a mai kai irin na jaki. Ya ce da ka samu tanakus, sannan kuma baba zai ta har abada. Ya ce amma walakin naka in ka diba iza alimta anna dole unqil jamali, in ka diba tsawon wuyan raƙumi da sannan cagewa wannan liban nashi da Allah ya mashi, ba dan komai ba, dan ya samu damar ɗebo ciyawa cin tahiya. Da aka maraƙumi dogon wuya, sannan nan ɗin shagagge ne, aka cage mashi leɓo na sama, ba dan komai ba, dan ɗebo ciyawa ya yi sauƙi ga shi a cikin tahiya.
Wannan kenan. Sai ce ita kuma giwa ba da wannan kurdumin nata ba, wannan dogon harshen nata, da ba ta iya yin durƙushi a jikinta saboda girman jikinta, bare ta ci abinci. Sai ce da walau alimta, da ka san wannan, da ka tabbatar lalle sun Allahi Allah ya ta kullu shay. Ce da kaga aikin Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tsara dukan komi, ya ce la qulta tabarakallahu ahsanul khaliqin. To kai da aka shine ce allazi ahsana kulli shay'in khalaqahu wa ba da khalqal insani min dinin. Shine Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya halitta mu komi tsarin shi tun daga rayuwa da gababuwa da komi da ya tsara, sannan hulɗoɗi na rayuwa ya aje kowa da irin nashi. In kun lura da arman bunsuru da arman mutum duk ɗaya ne, ba haka ba? Bunsuru ya arme ga akuya, ya aje ruwan shi ta samu ciki, ta ma ta haɗa akuya. Namiji ya arme ga mace ta samu ɗiyanta ta haɗa namiji. To kaga yanzu wannan kenan, haka ne tanasubi kenan, tsarin Allah. Dan aka aje aka ce to yanzu akuya an matakka, ya lamari yake? Babu. Aka ce bunsuru ne mijinki, babu lamari. Jaka ce matakka, tsari ya lalace. Jaki ne mijinki, baki iyawa. Kare ne mijinki, kariya ce matakka, sai ta cije maka al'aurai. Ko ba haka ba? Da sai an gaye cikin wanduna babu komi, mata karnuka. To amma Allah tabaraka wa ta'ala sai shi ne ya tsara komi, ya aje dukkan komi daidai da yadda dace. Kuma ba dan komi ba, wannan shi ake ce ma rububiyya, dan mu tabbatar da bauta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya ce shine Allah tabaraka wa ta'ala wa ba da khalqal insan abul bashari min dinin, ya halarci uban mutane daga laka, annabi Adamu. Summa ja'al naslahu.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
To da ya aje annabi Adamu, summa mi?
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Nam jika.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala wa ba da khalqal insani min dinin. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kage halittar dan adam shine daga laka. Waye nan? Uban mutane annabi Adamu. Laka ce Allah sarrafa ta ta zama abin nan, tana turab ɗinta, aka maida ta min hama'in masanun, aka maida ta dinul lazibun, aka maida ta kalfakar. Ƙasa ɗaya ce turab, ta ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗiba ya haɗa wa'annan ababuwa. Kun ji wannan? Ba dan bai iya ba, ba dan ba iya yi ba, amma sai ya aje ɗiya annabi Adamu su ta hanyar maniyi, shi uba ta hanyar laka. Da aka tashi sai aka aje shi a cikin aljanna, aka ce to ka shedi ka ai kaza, ka ai kaza, ka ai kaza, ka a ce taciya. Dan mi? Dan a samu ɗiyan duniya. Da aka sauko, Allah haka yake nihi, suka ci itaciya, ya shiɗike su ƙasa da shi da matar shi a wasu ƙasashe daban-daban. Sannan daga baya Allah haɗa su guda, sannan sau kuma suna aure tsakaninsu. Kun gani, da a samu wannan shine sai ce sun maja'al naslahu min sulatin min ma'in mahin. Sannan ya sanya zuri'a, naslahu zuri'a dan adam shi daga tataccen ruwa da ifin haƙirin huwal maniyu. Wasu malaman tafsir suna cewa in aka kawo maniyi aka ce da ifin haƙirun, to sai ka ce mashi mahin ɗin nan da yake cewa min ma'in mahin. To wasu malamai suna cewa suna ɗan faɗa da a ce mashi ruwa wulakantacci, sai dai a ce ruwa mai rauni, duk da yake muhinin wulakantacce ake Allah ke nihi. To an sace abin da Allah ke magana ruwa mai rauni, saboda mi? Da shi aka halarci annabawa. Tun da kawai Allah ta annaba da shi kenan, ba mai rauni ba wulakantacce Allah ke nihi ba. Na ce ruwa min ma'in da ifin haƙirin huwal maniyu. Ka ga da tausarrai ko sun kawo haƙirun, ka ga sun kawo da ifin. Kenan ni ma sai nake ganin a ce min ma'in mahin, daga ruwa mai rauni yahi, tun da lalle duk halittar duniya mai girma da mani aka yi, banda annabi Adamu. To sannan kuma a ce an yi shi wa Khalilur Rahman da ruwa wulakantacce, yaya? Akwai abin kallo a ciki, har da dai shi dai mai abin shi ce min ma'in mahin, ko ba haka ba? To amma Tunda malamai sun kuɗa sun ɗan ɗuma, to sai a ɗan kauce sai a huta. Summa sawwahu wa nafaka fihi min ruhihi. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita mutum gaban shi a cikin mahaifar nashi. Sannan wani fika fi bar zalika fihi ruha, Allah tabaraka wa ta'ala ya busa mai rai. Fa idza huwa fi akmal suratin wa ahsan taqwimin. A lokacin nan sai ka ga mutum ya zama a cikin mahi cikar sura da mahi kyawun daidaita. Da Allah ya ce ya busa mashi min ruhihi, wannan tasharifan lil insani, wannan kenan. Sannan kuma da sanarwa bi annahu khalqun ajibun, dan girmama mutum ne. Allah ya ce wa nafa summa sawwahu wa nafaka fihi min ruhihi, sannan Allah ya daidaita shi ya busa rai ne gare shi. Wannan shine Kirista ke cewa ran Allah shine ewoye Isa ɗan Maryam. Sai ka tambayi to ran kawa na baban kawa, sai ka da kaina ni laina fa naka ne, na babana naka ne, na babanka naka ne, na Allah ne. Kenan rayuwa ce wadda Allah ya aji ya sama kowa ya sama Isa ɗan Maryam. To kaga wannan kenan. To Allah bai tsaya ba sai mana.
ثم جعل لكم السمع.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala waja'ala lakum sam'a wal absara. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ji gare ku da gani. Kaga nan ma waja'ala lakum sam'a wal absara, Allah ya sanya ji gare ku da gani dan adam, wal af'idata da zukata. Yace qalilan ma tashkurun. Amma duk da wannan ikon da Allah ya yi gare mu yan uwa, kaɗan ne muke gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga nan ma Allah ce dan adam mai ji mai gani, kuma shi Allah mai ji mai gani, ko ba haka ba? To kaje da kai kenan wannan sifa ce suna tarayya, dan adam na ji, Allah na ji, dan adam na gani, Allah na gani. Sai dai ganin dan adam fararre ne kuma ƙariya zai, jin dan adam fararre ne, ƙariya zai. Shi ko Allah tabaraka wa ta'ala jin shi ba fararre ba ne kuma bai ƙarewa. Wannan kenan. Ya aje wannan ba dan komai ba, ya aje wannan hawas don ku ji muryoyi, don ku kalli ajkas ɗin mutane, don ku samu hankali, ku rufe gaskiya da kuma shirya. Sai ce amma qalilan ma tashkuruna li rabbikum. Sai ce kaɗan ne ma ɗinnan likta akil qillati. Sai ce ni.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد.
Ɗanwa in muka
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
In muka lura yan uwa da abin nan, ka koma cikin suratul Araf malam, ka ɗauko tarihin da Allah aji na halittar ɗan adam, za ga abin mamaki gehen Ibn Kasir yin halittar ɗan adam. Mun karanta amma mun mance ba. To kaga wannan kenan, Allah ya girma ɗan adam matuƙar girma, wanda babu abin da Allah zai bada, ba abin ɗan adam zai ma Allah illa ya bauta ma Allah shi kadai. Wa qalu a idza dalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid bal hum bil rabbihim kafirun. Suna cewa a idza dalalna fil, yanzu in mun bace a cikin ƙasa, so ake wannan mana kafirai. Wai ku diba duk duman ga da Allah tabaraka wa ta'ala yayi akan tabbatar da wannan, kafirai sun mai raddi. Yanzu in mun ɓace a cikin duniya, wake wannan masu musu tashar kiyama. Ai idza ahlakna, in muka halaka muka koma ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, yanzu mu har akwai wata halitta sabuwa, lafi khalqin, muna cikin halitta sabuwa. A inna lafi khalqin jadid, yanzu mu muna da a cikin wata halitta sabuwa bayan mi wannan an mutu mun koma ƙasa. Wannan istibadi ne, suna korewa Allah bai tada su ba. Allah ce balhum bil rabbihim kafirun. Bar wannan magana, sun tabbata Allah zai tara su, dai sun kafirce ma Allah, gamuwa da Allah ne. Balhum bil rabbihim kafiruna, su sun kafirce ma gamuwa da Allah kurum, suna ganin Allah tabaraka wa ta'ala in sun mutu Allah bai tada su. Aya ta gaba sai ce
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Sai ya ce ƙulka ce ya tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Ai ya tawaffakum, yana karɓar rayukan ku. Wane ne al malakul maut alladhi wukila bikum? Shine mala'ikan mutuwa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wakilta gare ku. Akan ce Azra'ilu shine mashahuri, amma malamai ke cewa Azra'ilu wannan Isra'iliyanci ne, sunan shi malakul mauti.
Allazi wukila bikum, ko ba haka ba? Yan bakin ka ɗauki ka ce mala'ikan mutuwa, sai ka daka ce wai malakul maut. Ka san shi Bahaushe in ya ce wai, ko wurin juji ka ce wai, to a juji ya sa akwai wai. Ku tabbatar da wannan ga hira, ga abin nan, ga hirar Bahaushe, har in ya ce wai, to tabbas ba abin da yake so ya faɗi ba ne. Sai kuma an tashi bashi rashin gaskiya. To ko gaban juju mai shari'a ta wargi, in ka ce wai, sai ya dawo da kai. Ɗazu ka ce wai, ya ka so ka ce, sai ya dawo da kai, ya tabbatar nan wai ɗin nan to akwai ta. Kenan kaga wane ne malakul mauti allazi wukila bikum, wanda aka wakilta gare ku ya karɓi rayukan ku, wa awanahu, da mataimakan shi. Summa ila rabbikum turja'una, sannan ku koma ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Kasir ya ce abin da ke bayananne, shi mala'ikan mutuwa shakasan mu'ayyanun, jiki ne wanda yake mu'ayyani. Yace a cikin wasu littafai ana cin shi Azra'ilu, amma mazance tabbatacce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo, walahu awanun. Sannan shi mala'ikan mutuwa yana da mataimaka. Mataimakan nan na rahama ne da na azaba. Kuma na azaba ba su zuwa wurin wanda ba ma azaba. Na azaba suna sabka wurin wanda bai bi Allah ba. Na rahama ke sabka wurin mai imani. Dama shi abin da ke tabbace, in zai sauko wurin mutum, mala'ikun da ke tare da shi suna bi da shi, na azaba da na rahama. In ya duro wajen marar lahiya ko wanda zai mutu da ɓangaren shi na dama, to sai mala'ikun azaba su tahiye su, sai mala'ikun rahama su sauko. In ya duro da ɓangaren hagun, sai na rahama su tahiye su. To sai a zo in na kirkin ne da dama, na rahama su zo da akwati da kyalle mai kamshi, amma kirari a gyarza ka, a ce ka hito zuwa ga Allah mai daɗi, a taƙaice kenan, zuwa ga Allah mai yarda da kai, zuwa ga Allah mai rahama. Wallahi duk wanda zai mutu sai an gaya mashi wannan. In dai na kirki ne, a gaya maka taho zuwa ga Allah mai rahama, mai yarda da kai, ba mai fushi da kai ba, sannan ka hito ka tahi. In kuma ba shi ba ne, a ce hito zuwa Allah mai fushi da kai, zuwa hayaki da wutar jahannama. Duk wanda zai mutu, labarin na Allah sa da kama ji wannan, ko ba ka ba? A ce da hito Muhammadu, ai kai ne dan gata, ko ba ka ba? Ka zanna danja, ka sha wahala. Ko ba ka ba? A ce hito zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai yarda da kai, zuwa farin ciki da hutawa. To sannan sai rai ya taho, sai a zuwa da shi. To in suka zo su wannan mala'ikun suna nan suna zaro ran, ana zaro ran, da ya taho daidai hablul warid, sai mala'ikan mutuwa ɗab, sai a shirin nan. To ka ji da aka yi. To sannan shi mala'ikan mutuwa, Mujahid tabi'i ne, ya ce an aza mashi duniya kaf gaba ɗayanta, ƙasa yadda ka san hwai-hwai ga hannunka. Dan mi? Dan ya ɗauki abin zai sauƙi. Da Allah ya ce wani in kai ne ga kacin, ko ba haka ba? Yadda ka san ɗan, aka ce ɗan hwai-hwai, ɗan hwai-hwai, ɗan kullu haka bai ɗan hwaɗi haka nan duniya ta gare shi. Dan mi? Ne ya ɗauko abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ya ɗauko, ya ɗauko masa, ya ɗauko. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce mana:
ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Kun gani yawa muka lura da mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ku diba yadda duniya take ta Allah da yawa: duniyar mutane, duniyar dabbobi, duniyar kyankyaso, duniyar majaziya, duniyar cinnaka, duniyar duka. Amma ku diba Allah Tabaraka wa ta'ala, duk duniyar nan gaba ta Allah ce, tana ga hannun Allah. Amma ku diba, ba a kashe kwanan ka bai kare ba, ai kuskure a ce an samu accident travail, ko ba haka ba? Ha? Kaga wannan kenan. Yanzu nan da kutar ake ajiye takardu na wannan, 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 doshi zai, ko ba haka ba? Ga takardun gaba ne, yana ne wanga sai ran Litinin sai ɗauko ka yanke ran Juma'a. Shi wani ai kuskure ne, mutum ne. To amma ku diba Allah Tabaraka wa ta'ala, a ce an kashe wani rai lokaci ne bai yi ba, wannan babu cikan mulkin Allah. Mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mulki, yan uwa, kuma ya zama wajibi ga bawan Allah ya bauta ma Allah. Wannan kenan. Na ba ku wani kukkura na cewa ne wani labar da daɗewa tun haka, mutum na kwance bai da lahiya, kurum sai ya ga wasu masu an kakkafa wurin gadon shi, an caka nan, an caka nan, an caka nan.
Ce kai ba shi bane, sai an ciccire ko da ji ba minti guda makwacin shi ya mutu. Kun lura, kurum yana nan bai ga kowa ba, amma da ya ga masu na an kafa, na an kafa, na an kafa, na an kafa wajen gadon shi. Sai aka ce kai ba shi bane, ya ji wannan sai ya makwacin shi ya mutu. Me aka gwada mashi? Aya ce aka gwada mashi, mala'iku ne tukun da ya ga su. To kaga da duk wanda ya ga mala'ika sai ya tayi, amma da ke hikima Allah ta Allah tabaraka wa ta'ala ba a wannan, sai Allah ya saba shi bane. To yanzu ba sun kyamaci mutuwa ba, to sai Allah ya taho da mu da su kamar dai ga sunan alkiyama wurin Allah. Nan duniya an karantar da mutane malam, ba ma dai kamar yawan tun zamanin manzo yayi bakin yi ne ya karantar da duniya, sahabbai sun yi, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, kai aka tawo har ƴan kuci ku ba mu ga muna bubbugawa, wani wuri a banna, wani wuri a daidai, an karantar da duniya. To mutane ba su yarda ba. To na tashar kiyama ga yadda za a yi. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, yace ya kai abokin magana, walau tara, da ka ga izil mujrimuna, yayin da mujrimai nakisu ru'usihim inda rabbihim, suna sun kuyar da kawunan sojan Allah tabaraka wa ta'ala, da ka ga abin mamaki. Kuma kan miske wannan min al khajali wal haya, dan kunya da kunya, kunya akwai kunya malam. Allah halice ka, a zo a ce maka bauta ma Allah shi kadai, ka bi sunnan manzon Allah, kakka yi bid'a, kakki in ka zo gaba da ka sun koyar da kai. Shine mai sharhi yake cewa naqis din shine sunan fa'ili, naqisu ru'usihim, sannan mudafa ne ru'usu mudaf ilaihi, sannan ru'usu mudafu hum mudaf ilaihi. Suna cewa rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ta abi ya lalace musu mana, a ya lalace. Ga sunan ayyuhal mukhadabu, jawabi da kaga abin mamaki. Duk inda galibin lau take yan uwa tana neman jawabi. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, bakin magana ta kare na wurin. Da ka ga mujrimai kai mai karatu alqur'ani suna duke kawunan sauran Allah tabaraka wa ta'ala, wannan kenan la ra'ayta amran ajiban, da kaga al'amari mai ban mamaki. To duk inda take kamar wadda ake buga misali da ita, kamar tana cikin suratul takasur, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, da kun yi sani sani na tabbas, da dukiyarku da ɗiyanku ba su hana ku bin Allah ba. Shine jawabi, shine jawabi. In kan lura aka ce law ta'lamuna ilmal yaqini la tarawunna al-jahima, to ya take? An ce law ta'lamuna ilmal yaqini, da kun yi sani sani na tabbas, kuma ce la tarawunna al-jahim, ina magana? To kenan law ta'lamuna ilmal yaqini, da kun yi sani sani na tabbas, da dukiya ba ta hana ku bin Allah ba. Suna ce ya Allah absarna, mun ga haƙƙin al'amari, duk abin da ake gayi duniya ba mu yarda ba, yau Allah mun gani, mun yarda. Sannan wasa ina, sannan kuma Allah mun ji duk abin da aka ce can mun kurumce, yau mun amince. Naka nan farji ina. Kaga wannan yana da cikin muƙaddamar da yan wuta ke ma Allah, ya Allah mai damu duniya na amal salihan inna muqinun, mu aiki na ƙwarai, lalle yau Allah mu amince dan ƙari. Mun tabbata alƙawarinka Allah gaskiya ne, wa liqa'uka haqqun, kuma gamuwa da kai gaskiya ne, a lokacin bai amfani. Mun tabbata al'ana biyu hadani ya cika, mun tabbata Allah ka kaɗai, sannan mun tabbata bai dace a bauta maninka ba. Da haka nan wala yanbaghi an yakuna rabbu siwaka, kuna ji bai dace ba a ce akwai wani Allah wanda ba kai ba. Dan mi wa annaka tuhyi wa tumit, Allah wa taf'al ma tasha'u, duk alheri ake wannan dumin. Ku lura kamar dai ka tsitsine mutum sai gobe ka zo ka mashi dubara, shine wannan magana malam. Kuna ji abin da mai sharhi ya kawo, suna ce Allah tabaraka wa ta'ala absarna wa sami'na, ko mun ji mun gani, ma'ana mun ga haƙiƙanin al'amari wanda can muke musun shi na al'amarin manzanni, wanda mun kasance can kurame ne mu, Allah ya dumin yarda. Da haka nan farji ina na amal salihan, Allah ka maida mu gidan duniya mu aiki na ƙwarai. Yanzu inna muqinun, lalle mu al'ana musaddiquna tasaddiqan jaziman, yanzu mun gazganta gazgantawa yankakka, sannan mun tabbata alƙawarinka gaskiya ne. Kuna ji Wa liqa'uka haqqun, mun tabbata Allah gamuwa da kai gaskiya ne. Sannan mun tabbata Allah kai kadai ne. Sannan mun tabbata bai dacewa a bauta ma waninka. Don haka nan wala yanbaghi an yakuna rabbun siwaka. Sannan bai yiwa a ce ga wani abin bautan da ba kai ba. Wannan da dai duniya suka na sun more. Wa annaka tuhyi wa tumit, kuma Allah tabaraka wa ta'ala mun tabbata kai ke rayawa, wa taf'al ma tasha. Sai Allah ya ce a a ba ku yarda ba. Kaga wannan da duniya ne suka yi wannan da sun caba. To amma duniya an karanta da su su yarda. Haka nan yanzu shi ma Allah ba yarda. Sai ci gaba.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني، ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Ha, abu ya ɓaci kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walau shi'na la'atayna kull nafsin hudaha. Da mun so, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, da sai mu ba kowace rai shiryarta. Ma'ana da mun so hidayata jami'il khalqi la fa'alna. Da mun so, kaga law ta taho, law shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Da mun so da sai mu ba kowace rai shiryarta. Ma'ana da sai mu ce duk law aradna hidayata jami'il khalqi la fa'alna. Sai dai walakin zalika yunafi hikimatuna. Sai dai wannan yana kore hikimar mu, ya Allah tabaraka wa aka ce an ba kowa shiriya, ya kore hikimar ta Allah. A'a, mu dai muna ne imani akan zaɓi kawai, ba tilas ba. Walakin haqqal qawlu minni, sai zance ya tabbata gare ni, al'amla anna jahannam. Wallahi sai cikin jahannama min aljannati wan nasi ajma'ina, da aljannu da mutane baki ɗaya. Dan haka aka bar imani kawai, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. In ba dan wannan rantsuwa ta Allah ba, ku diba yan uwa ka a tai ko ina garin Maradi, duk da dai akwai sauƙi, ana rage kafirci na gahili, amma ana shaɓoyi. An ko baka can su yan kafirai yan bori suna kafirci, suna ababuwansu haka. To yanzu in kan lura sai ga yanzu in aka tashi lokacin shekara ta yi, akwai wahala cikin gari kaga ƴar kalmana tana yawo, akwai wahala kaga bunsurun tsahi, duk akwai su. Amma yanzu kaga waɗannan da sauƙi. Yanzu me ake yi? Ƙasa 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 ake abin nan. Yanzu me ake gogayya da shi? Wanda ake gogayya da shi gehen sunna da bid'a. Yanzu nan ne yan bid'a ke tsaye tsayen daka sai sun rushe sunna manzon sallallahu alaihi wasallam da bid'a. Gehen imamiyya, gehen tijaniya, gehen qadiriyya, gehen ahmadiyya, gehen su dai ga sunan gogayya suke matuƙa cikin hikima da su yi waƙa, su yi tsallo, su ce masoya annabi ne, sannan kuma su ɓata addinin annabi. Wannan shine magana. Ka yi tsallo, ka yi kuwa, ka yi waƙa, ka ce kai masoyan sai annabi, amma gindin ibada ka guda 1000 to 999 ba ta annabi. Kaga wannan faɗa ne. Yanzu su ake faɗa da sunna annabi? Yan bid'o'i su ne tukuru. Wallahi tallahi kowa je nazari. Yanzu Yahudawan abin nan Amerika, Nasarawan Faranshi suna faɗa da addini, amma dai faɗa da sunnan manzon Allah duniya yan bid'a su suka sayo ma sunna wuta gaba, kuma su ta gabayansu. Duk yadda za ka karanci addini yadda yake, sai ɗan bid'a ya kauce ya bid'a. Duk yadda za ka ce ga irin yadda manzon Allah ya koya, to sai ma'abucin bid'a ya ce ma ga irin yadda ya dace a yi, ga na malam wani, ga na malam wani, ga na malam wani. Kaga wannan kenan. To me ka wannan? Allah ne ya rantsuwa, ya ce la'amla anna jahannama min jinnati wan nas ajma'ina. Sai mun cika wata jahannama. Akwai wani malami, Allah ya kanshi, in ana karatu haka, in aka zo kun kewaye ɗan abin ga kuna ka ana karatu, in wasu ka taho da kiɗi da kwabce da karanci haka, sai ya ce kuna mamaki, ya ce la'amla anna jahannama min nas ajma'ina. Sai ce me kuke mamaki? Dama sai da ya rantsuwa ya ce waɗancan ƴan nata ne, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'ina. Wallahi sai mun cika jahannama da aljannu da mutane baki ɗaya. To kaga duk wanda yake da bid'a wanda ta kai haddin hidda daga musulunci, to jahannama yake har abada. Dan ku aka aji hankalinku, in za ka bayanin bid'a biyu ce, akwai wadda ta kai matuƙar ta kafurta mai ita, Haka nan shi ma kahurcin akwai babba mai kai mutum ya kahurta, biyu kenan. Sannan sihiri akwai babba shi ma mai hidda mutum daga musulunci, sannan uku kenan. Sannan shirka ita ma akwai babba mai hidda mutum daga musulunci, kuma akwai ƙanana. To sannan wannan kenan. Munahuci shi ma akwai itiqadi. To wannan duk ɗayan da ya mutu da babba ba shiga aljanna da yadda ake. Kuma ya ishe ku bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ishe mu bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake jar tashar kiyama zai cinkaye mutane da siffofi da gyamma da komi, ya gan su gan shi, ya gane su su ne al'umma tai, sun gane shi shine manzon su. Sannan su tunkaro tabki ne a ce ba su shan shi. Su ne ba yan bid'a ba ne? Yan bid'a ne. Kenan mai yin sallah ne wanda yana sallah, aka ce bid'a kullum kaka lalabo ta wajen sallah tana challa izgata ga zuciya take laƙe yankin nan 72 yan wuta. To mu abuta bid'a duk wanda ya kudurta ma wani abin da bai dace a kudurta ba, wannan kenan, ko ya hidda ma Allah wata sifa, yana cin wannan yankin. Duk barajin wani tsalle-tsalle da wasu waƙe-waƙe ba shine ba na gizo ke saka ba. A aƙida kowar ta shi kuma aƙidu karantuwa Abbasi Allah. In kuma ana karanta to ai mun sha faɗi a karanta mana. Yanzu nan sai mu hito mu ce maka aqida Ahlus sunna wal jama'a, aqida yan izala, aqidan mu Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama, komai na ƙasa Allah na sama. Aqidan mu Allah na da hannuwa, aqidan mu Allah na da fuska, aqidan mu Allah na ji, Allah na gani. Duk gaba ɗaya ba gata ba 100 tamma in ka ba ta ba guda 100 ga daji muke yawo muna baza ta aurori ma sai aljannu ba ma mai sararan gata nan. To kama biyo taka aqidarka kaza kaza, Abubakar kaza gishi aqidarka kaza abun nan, aqidarka malaminka bayan annabi ya wuce shekaru aru aru ya zo ya ga manzon Allah ya ce ya bashi abin da ya ba kowa ba, ya bashi. Daga nan suka yi tsaye a ce a malamin naka a shi ƙarya ce gare shi. To kaga to duk aƙidun duniya da ka sani ba su tallatuwa wallahi. In kuma a tallata akan ce a an ce aƙidar mu ba tallatuwa, muna la ilaha illallah, muna salatu annabi, ba shi wani aƙidar wannan ibada ce. Aƙida wani ya san gaibi banda Allah wurinka, aƙida kenan. Allah na nan ko ina za ta shi, aƙida kenan. Ana iya gani ne da idanu a duniya, aƙida kenan. Me aƙida ka? Aƙida me aƙida ka gehen sahabbai? To ai dole dai duk wanda ya rashin gaskiya to ba haka ba. Da ka samu mutum da kwalli ga ido da gemi ya aji, kana ganin Ahlus sunna ne, in ka ce menene matsayin Abubakar wurinka, ga ce to ai shi muna huci duk wanda ya shi ko ubana ne. Haka suke wallahi da lawa. Ta ce ai shi muna huci duk wanda ya shiga ubanka ne ko uwarka ce dole ka faɗi, ai su waɗannan sun ha'anci kaga, to sai ka dawo kenan ba Ahlus sunna ba ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala duka wannan Allah ce yayi wannan ne la'amla anna jahannama min al-jannati wan nas ajma'ina. Aya ta gaba ce mana.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ce ne fazuqu ku dandana Allah Tabaraka wa ta'ala bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. An gama. Yanzu ku ɗanɗana azaba almukuziyya al'alima mai kunyatawa mai zahi. Dan mi? Dan kun mance gamuwa da yinin wannan naka nan. Inna nasinakum, yau mu ma za mu bar ku in kana so, za mu bar ku a cikin azaba yadda kuka bance Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Wa zuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun. Kaga wa zuqu azabal khuldi, kullun azaba ta dawwama, bima kuntum ta'malun. Saboda mi? Abin da kuka aikata, abin da kuka aikata na mi? Kahurci da kin Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga nan sai ya biyo mana ambatan mi inda za mu tashi kenan malam. To ka ji yadda aka yi. Ba tambaya kuma.